Sabuwar takaddamar tsakanin shugabannin biyu ta kunno kai ne a lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yamma. Shi dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake jagorantar ɓangaren Kwankwasiya na jam'iyyar PDP, ya zargi gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto din da yin katsalandan cikin al'amuran jam'iyyar a Kano, tare da haɗa kai da wasu 'yan jam'iyyar na Kano da ke hamayya da Kwankwaso da mutanensa, domin taimaka musu su samu shugabancin jam'iyyar na yankin arewa maso yamma, maimakon shi Kwankwaso ɗin wanda ya nuna sha'awar kujerar da aka bar wa Kano.
Abin takaici shine akwai shi gwamna na Sokoto wanda a ra'ayinsa bai kamata mu, musamman mu 'yan Kwankwasiya, a bamu wannan mukamai ba.
Amma haka ya faɗa muku hakan ne, ko kuma dai kuna tunani ne, ko kuma kuna zargi ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Abin da ya faru shine a cikin abin da muke da shi mu da Jigawa shine muna da shugaba na wannan sashi. To babban matsalar shine a cikinmu akwai wanda aka samu matsaloli da su cewar sun yi mana anti-party. To saboda haka da wannan fom ya shigo, ni na tura an so mana fom, amma abin da ya sa ma magana ta fito na shi Tambuwal ya sai wannan fom a gurin wannan taro da muka yi, an kawo rahoto cewa shi ne ya ba da kuɗi aka so masa fom kuma aka ba shi Bello, Sanata Bello Hayatu.
Amma wani zai ce kana wannan magana, zai ce ina ruwan Tambuwal da harkar abin da ya shafi Kano?
Yawa, abin da ya kai shi shine gaggawa, saboda mutane da yawa suna ganin abin da yake ya shafi shekara ta 2023, yana ganin in aka ba Kano kamar mu zai taimaka mana.
To sai da a nasa ɓangaren gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya musanta zargin na sanata Kwankwaso, yana mai cewa bai katsa landan a harkar siyasar Kano ba.
Shi yayana Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani cewa an zauna an yi mitin a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto, garkuwan Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa, inda aka kai ga matsaya akan cewa duk wanda yake da sha'awa ya fito ya yi takara, yana da sha'awa ya fito ya takara. Ni Allah ya sani ba ni na saiwa Sanata Bello Hayatu Gwarzo fom ba. Saboda haka in wani ya je ya sai fom ɗin shi, damar shi ce a matsayin shi na ɗan jam'iyya wanda jam'iyya bata hana haka ba. Kuma ni ba na sa kaina cikin dambarwar siyasa ta Kano, kuma shi ya sani ban taɓa sa kaina cikin dambarwar siyasa da yake da ita da sauran 'yan jam'iyyar PDP a Kano ba.
Yayin da waɗannan shugabannin ke musayar kalamai, a ɓangare ɗaya kuma bayanai na cewa wasu jagororin jam'iyyar ta PDP, musamman a shiyar da a arewa maso yamma, na can suna yunkurin ɗinke wannan baraka da ta kunno kai a yankin. Sai da abin zuba ido a gani shine ina wannan yunkurin ya kai, kuma shin ko zai yi wani tasiri? Amsar hakan za ta iya fitowa fili ne kawai bayan zaɓen shugabannin da za a yi nan ba da jimawa ba. Yusuf Ibrahim Ya Kasai, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.